وتقوى وزهدا وآتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابة للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وصلنا جميعا عن غروري وعن أهوى. وتقوى وزهدا وآتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابة للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة وصلنا جميعا.
Fa'idatu dawa'u adrati, ma hiya adrati? Menene cutar adrati a ƙasar Hausa? Abin da ake nufi da ciwon adrati shine ciwon ƙaba, subhanallah, wadda in ta faso wa mutum marena sai ka ga wani lokacin har an yanke wa mutum marenansa. Wanda za ka ga in ta ƙulle maka marena za ka ji ko ta murɗe ma ciki kai ta ihu kana birgima, ko ka ga ahadul unthayainuka akbar min al'akar, marenanka ɗaya ya fi ɗaya tsawo, sai ka gan shi wani ƙumbulele. In ka taɓa ɗaya sai ka ji shi ya kumbura, in ka taɓa ɗaya sai ka ji shi ya zama ɗan ƙararrami, ko kuma kawai karkajin duk lokacin da sha'awa ta kama ka sai ka ga marenanka ya ɗaure ya murɗe, kana wani tattauyewa kana shan wahala. Wannan ciwon sunan shi adirati, ƙaba. Abin da za ka nema ɗan uwana mai fama da wannan matsala ta ƙaba, utulub irku tufala, irku tufala, irku tufala, ka samu sauyar tufala, sauyar tufala. Ga wani sarkin tambaya har ya fara cewa to malam menene tufala? Larabci ne algafarta malam. Abin da ake nufi da tufala marga. Ta ci gare ta fa. Marga ita ce tufala. Tufala marga. Utlub irqu tufala, sauyan marga. Wa irqu sidr, ko ka ce sidratu, ka samu jijiyar magarya. Wa irqu yamani dhib, irqu yamani dhib, sauyar gautan kura. Wa irqu gaido, irqu gaido. Kun ga sanin sunayen itatuwan nan da larabci? Wallahi akwai wahala. Wallahi sai ka je wajen malami na da kuma malamin masanin ice, ka faɗi kai hidima, kai biyayya, sannan ya iya fassara maka kalmar ice, magarya ko marga da larabci. Duk akwai sunayensu da larabci, amma ba mu sani ba. Irkul gaido, abin da ake nufi da irkul gaido shine wato jijiya ko sauyar sarƙaƙiya. Algaid shine sarƙaƙiya. Wa irku sharnalam, sharnalam larabci ne, irku sharnalam. Me ake nufi da sharnalam? Shine sauyar bindazugu. Sauyar bindazugu ma'a shaunizal ahmar, wato shaunizal ahmar. Abinda ake nufi da shaunizal ahmar a hada da jan algaro. Wa shubbal ahmar ma'a farfara, sai a samu farfara, farfara, an gane? Wa yaf'alul madida wa yashrabu bihi ala riki yabra'u insha Allah. Sai ai almadid. In an ce madid a nan a yarenmu na maganin gargajiyar ƙasar Hausa, Hausa traditional medicine converted to Islamic medicine, almadid muna kiransa salala. A yi salala da safe kafin mutum ya ci komai, ya sha wannan salalan na wannan magungunan. Albarkar manzan Allah, albarkar manzan Allah, akwai jakanwa, albarkar manzan Allah, albarkar manzan Allah. Babu kai babu ƙaba, babu kai babu ciwon ciki. Kai wallahi har macen da take bala'in ciwon al'ada, ciwon mara lokacin al'ada, cikin temurɗe da duk wani abu da ya shafi ciwon ciki, idan kuka haɗa wannan itatuwan kuka yi salala, magana ta ƙare. Matsalar mu ce mun saki magungunanmu na gargajiya, mun koma shan kafso da kafinol da panadol da tramol da ebomol da waye, duk yara sun zama 'yan ƙwaya. Ku koma ita back to the nature. Ud ilal bidaya. Saboda haka masu kallo da sauraro, gashi yanzu na fito zan tafi Jami'ar Bayero. Kawai na ji ya kamata ma in yi muku bidiyo. Yau ina cikin nishaɗi. Masu kallon mu da sauraron, za mu tafi hutun rabin lokaci, za mu dawo insha Allah. Duk mayan da ya kama mutum, ka watsa masa wannan haɗi na addu'o'i da itatuwa da muka yi bincike na magana kora aljani ko sihiri ko maita, take zai warke. Da Allah, wa mallam yusaddiq fal yujarrib wa yati. Wanda duk yake kokonto, da Allah ya gwada. Kai ka zo mu baka maganin kyauta ma, ka je ka gwada, in bai yi ba ka je ka mun ban ma. Maganin mu na aljani ko sihiri, in dai ka sa kai amfani da shi bai ba, to an ban maka kyauta. Kuma ko baka da ko kwandala, ka zo za mu baka. In ka samu lafiya ka warke, ka zo sai ka biya mu, mu ma mu ji daɗi. Gaskiya ne, ni Hafiz Muhammad a yanzu ma ina faɗa, Allah ya mun baiwa ta zan iya cire aljani ko a ina yake a duniya, kuma ko ban je wajen ba, ba ma sai na je ba. Ina nan inda nake, kana nan inda kake, ka riƙe mara lafiyar, zan cire aljanin kuma da izinin Allah, kuma zai ciru kuma da izinin Allah ya tafi ke. In kuma kana so ka gwada ko ka yi musu, don Allah jaraba, ka aje mara lafiyanka a gida, ko ki aje mara lafiyanki a gida, ki mun waya ga halin da ake ciki, ni kuma da izinin Allah zan cire wannan aljanin. A yanzu an samu ci gaban da ma ba dole sai ga ni ga ka ba, kana nesa ma za yau. Matsafa ma suka yi, matsafa suka yi haka, bare mutumin da zai addu'a. Matsafa suka koyi su yi abu daga nesa a hanyar tsafe-tsafen su, bare wanda zai ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, bare wanda zai amfani da sunayen Allah mafi girma, bare wanda zai yi addu'a irin addu'o'in da manzon Allah ya koyar, bare wanda yake addu'a da yaƙini, bare almajirin manzon Allah shine ba zai iya ba? Zai yi mana malam. Wanzamai a surkullansu su zai iya yi wa yaro aski yana gida, yana gida zai masa aski. A zai iya ɗaura mutum, ya ɗaura masa karaya kuma ta ɗauru, yana gida bai zo wajensa ba. Amma wannan hanyoyi ne na tsafi, mu ba ma tsafi. In kana so ka gwada ni, ka aje miliyan 100. In kana son in cinye miliyan 100, to ka zo min da abin da ya shafi wanda aljani ya gurguntar, wanda aljani ya makantar, wanda aljani ya kurumtar, wanda aljani ya hana tafiya, wanda aljana ta hana aure, wanda aljani ya riƙe wa ƙwaƙwalwa, wanda aljani ya riƙe wa mazakuta, wanda aljani ya sa wa masa rashin lafiya, an rasa yadda za a yi. Ni kuma ba na tunanin zan minti 30, da izinin Allah sai ka miƙe. In dai ko surkulla ne ko aljani, zan magance wannan da izinin Allah.
Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Muna sanar da ku sabuwar tasharmu mai suna Aminu Kano TV don kallon ƙayatattun shirye-shirye na addini, Da na rayuwa haɗi da magunguna na addinin Musulunci. Shin aljanu ne suke damun ka ko kuwa wata larura ce? Kai kuma wacce irin matsala ce? Maza shiga YouTube channels ka rubuta Aminu Kano TV, ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa don sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV. Aminu Kano TV.
Domin wayar da kan al'umma.
Ku danna subscribe.
Domin samun daɗaɗɗen
Barkanmu da dawowa. Bari maimaita abin da muka faɗa. Masu fama da matsalar ƙaba. Dawa'ul adrati muke ce masa da Larabci. Ka samu jijiyar marga, ka samu jijiya ko sauyar wato magariya, ka samu jijiya ko sauyar gautan kura, ka samu jijiya ko sauyar sarƙaƙiya, ka samu sauya ko jijiyar bindazugu, wasu suna ce masa ruwa-ruwa. Yana nan yana fitowa a iyakar gona. Sai a haɗa da jan algarib, a sa jan jakanwa, a haɗa da farfara, a maka salala. Salala wani abu ne kamar koko. Ku je ku tambayi tsofaffi kakanni su ce, ku ce musu ya ake yin salala, za su gaya muku insha Allah. To daga nan sai mutum ya sha, wallahi sai ka warke. Ko operation aka ce za a yi maka akan ƙaba, sai ka fitsarar da ita. Banda wannan maganin ma ina da wani maganin na ƙaba. Sannan zan ba da wani magani na tada azzakari gaba ɗaya wanda ya mutu. In ka san ma alƙalamin ka bai mutu ba, to ba ruwana da kai. Wanda ya mutu kawai baya ki gaba ɗaya, batir shut down, to shi muke buƙata ya zo mu bashi ya gwada. Kai ba ka gwada ba, kawai mu tayar ma da shi. Ai Allah ya halicci Hafizu ne don ya zama rahama ga duniya. Magana ma in dai ka samu dama muka tattauna da kai, wallahi tallahi ka warke. Ko ban baka magani ba, wallahi da mun zauna shi kenan. Ai sai na kwantar ma da hankali. Allah fa da ya ɗan adam ya yi shi ya cuta, kuma sai ya yi maganinsa yana kusa da shi. Masu son kallon shirye-shiryenmu za ku iya duba Aminu Kano TV. Aminu Kano TV, ko kuma ku duba Magungunan Musulunci by Dr. Hafiz Muhammadu Shuwaki a Facebook, ko Aminu Kano TV a Facebook. Akwai a Facebook, akwai a YouTube, akwai Aminu Kano ma a Telegram. Sunana Hafiz Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya. Lambar wayan mu ta kira ko WhatsApp 08144613030 ko 08022999691. Da Allah ku yaɗa wa duniya wannan su kalla su fa'idantu. A yaɗa wa duniya kowa ya ƙaru. Maganin ciwon ciki, maganin ƙaba, maganin ciwon mara, haɗa da kanki, haɗa da kanka, ba mugunta. Renon Balarabe ne ni. Wannan shiri yana zuwa muku daga Aminu Kano TV a cikin shiri mai suna Da Magani a Gonar Yaro.
فينا واكفنا الشر جملة وصلنا جميعا عن غرور وعن أهوى وتقوى وزهدا وآتلاء وحكمة وعافية بعد الإنابة للمولى. زد العلم فينا واكفنا الشر جملة.